Assalamu alaikum. Kamar kullum dai kuna tare da B-Sport TV, tashar da take kawo muku abubuwan da suke wakana a gurare daban-daban, kama daga masana'anta ta Kannywood da ɓangare na mawaƙa, musamman shahararrun mawaƙa waɗanda suka yi fice a duniya. To kada ku manta da subscribe da danna ƙararrawa. Kamar kullum yau mun zo muku da bayani ne akan abin da yake faruwa akan Nura M Inuwa, mawaƙin da ya shahara kuma ya yi fice a duniya ta mawaƙa, wanda a yanzu haka ana lissafi yana ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙa waɗanda ake ji da su, kuma waɗanda suka yi shura da dogon zamani, waɗanda suka daɗe suna gwabzawa. Yanzu haka abin da yake faruwa shi ne ana dab da yi wa Nura M Inuwa sarkin mawaƙa na arewacin Najeriya, wanda hakan ya jawo cece-kuce, wasu suke ganin cewa bai cancanta ba, amma kuma wasu suna ganin cewa tabbas Nura M Inuwa shi ne ya cancanta da wannan matsayi, domin ya yi fice kuma ya daɗe yana harkar waƙa, musamman album ɗinsa da ya fitar a kwana 2 da suka wuce, wanda album ɗin ya janyo kuɗi sosai da sosai. Sannan wasu daga cikin magoya baya sun ji daɗin album ɗin, duk da album ɗin ya zo ba kamar yadda mutane suka saba jin sa ba. Haƙiƙa wannan shi ne abin da yake faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood, kuma Nura M Inuwa ya samu goyon baya daga wasu daga cikin mutane waɗanda suke ganin cewa ya cancanta, domin kamar yadda Muhammad Shata shi ne ya taɓa fitowa a cikin jarrabawa ta NECO da ake gabatarwa. To haƙiƙa shi ma Nura M Inuwa ya shiga cikin wannan sahu. Wasu suna la'akari da haka cewa Nura M Inuwa shi ne ya cancanta da a barwa wannan matsayi, kuma hakan da alama tana dab da tabbata. To jama'a, kun ji abin da yake wakana, kuma za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa dangane da wannan naɗin sarauta da ake shirin yi wa Nura M Inuwa. Shin masu sauraro, kuna ganin cewa Nura M Inuwa ya cancanta a ba shi wannan matsayi? To ku yi mana subscribe domin ci gaba da kawo muku yadda za ta ci gaba da wakana a cikin wannan al'amari.